Hello.
Salamu alaikum.
Hello. Hello.
Dan ɗa. Sai sallama nake ina ta maka. Ka yi shiru ka ƙyale ni. A'a. Wai me matsala? Sai wani motsa hannaye kake kana magana.
Kai, kai da ka bari. Wallahi rayuwar mu ta Ekiti nake tunawa. Da tayin hankalin da muka yi a Lagos.
Yake dalla. Ka ce tunanin mahaukacin da biyo ka Ekiti kake. Wannan wanda ka da ƙyar. Daman kai ma mahaukacin ne kamar ku da ya saka da saboda gwangon kake dan da babu yadda ban yi da kai ba. Kai sana'a ta mutunci, in ba haka ba wallahi tallahi a kudu na rena ka za a yi. Kawai dan da ka je kake wai gwangwan. Kai ne bola ka dai kalli dai ranan garin hauka ka je kai tono yatsun biri ta kai ka zo ka ruɗe ka haukace ta kake ka tono yatsun mutum. Na ce maka na biri ne, na ce to ka daina wannan harkai, ka ki dainawa.
Ai kai ni a lokacin gani nake wannan sana'a ta fi mun wallahi. Shi yasa ka gaya mun na giji, kai kuma ka ga ɗinkin ka kake hankalinka kwance, ba wulakanci, ba cin mutunci, ba komai. Wallahi ni kunan ne ta wulakantuwa, kalli ko kayan jikinka ma sun fi nawa kyau.
To ai dan ɗalibin ka ne, sai da na ce ka zo in koya ma ɗinkin nan kaki, ka zo in koya ma ɗinkin nan kaki, ka je kake wannan. To kaga ai kenan wa darewa ga nan kai aka wulaƙanta a kudu, ni ko da na je da sana'ata da mutunci an wulaƙanta ni shashashan banza sauku.
To ai kenan idan mun koma sai ka koya min sana'ar nima ta ɗinkin ko.
Kai banza jina, idan mun koma ina? Dan lallai yau ka tabbatar mun da cewa dan kwantan tunani gare ka. Kai saboda mahaukaci ne mu tsallaka rijiyar da baya mu dawo gida arewa kuma kai kenan mu sake koma. To wai dan tambaye kama, ka taɓa gani an fafe gora ranar tafiya ko kuma ice in ya buye ana lankwasa yi? Eh dan ɗa kai ni fata kuɗin na abada, an gaya ma gaskiya, wannan ɗinkin da nake nan arewa zan dawo in buɗe shagona. Kai dan ɗa ka sake magana ɗinkin nan mu koma kuɗin nan a dajin nan da gari ya kai na ran da girman Allah na tsalle tsalle na tara ma ido.